Yana halatta a yi addu'a a cikin ruku'i ko baya halatta? Baya halatta. Me dalili? Saboda hadithin da ya ce kenan, inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan, fa amma ar-ruku'u fa azzimu fihi ar-rabba, wa amma as-sujudu fajtahidu fi ad-du'a fa qabla an yustajaba lakum. Kaga a nan hadithin sai ya ce mana me? A cikin ruku'i a girmama Allah, a cikin sujada kuma a yi addu'a, kuma a sakankance Allah ya amsa. Amma rabbi gifirli a nan ai addu'a ne. Malamai suka ce an hana yin addu'a a ruku'i, amma wacce ta riga ta zo ta cewa annabi ya yi ta, to wannan ita ana toge ta tunda annabi ya yi da kansa, so ba za ka kawo sabuwa ka yi ba. Fassara na biyu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi shine a cikin ruku'i ba a du'a'ul haja, a cikin sujada ana du'a'ul haja. Ita kuma wannan addu'a da ta zo, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghafirli, du'a'ul ibada ne ba du'a'ul haja ba. Don akwai bambanci tsakanin du'a'ul ibada da du'a'ul haja. So nan addu'a ce ta ibada, amma addu'a ta biyan buƙata ba kai ruku ga ce Allah ka kara mun jari ba, ko Allah ka karo mun kwastomomi, ko Allah ta'ala ka sa in ci interview. A'a, ba a haka wannan. Amma a cikin sujada fa kana iya roƙon Allah. Mafhum?